Kyawawa da sifofin ka maɗaukaka ya sa a yi wannan taro lafiya a ƙare lafiya. Sabbin tsare-tsare da aka zo da su, Allah ya sa su amfani al'ummar wannan jiha gabaki ɗayanta. Su kuma waɗannan ma'aikata, nauyin da aka ɗaura musu, Allah ya ba su ikon sauke shi. Allah ya ba su ikon jajircewa su yi aiki tuƙuru wurin tabbatar da ingancin aikin su ga wannan jiha gabaki ɗayanta. Muna roƙon Allah wa'annan bala'o'a da wa'annan musibu da muke da fama da su a cikin wannan jiha, Allah ya ɗaukake muna, Allah ya kawo muna ƙarshen su. Matsaloli da muke cikin su na waton ta'addanci, Allah ya muna maganin su. Allah, mu bayinka ne masu kurakurai, Allah mun tuba gare ka, Allah ka kawo muna ƙarshen su. Wayanda aka kama suna wurin 'yan ta'adda, Allah ya masu mahita. Mu da muke nan muna rayuwa, Allah ya ci gaba da tsare mu, ya ci gaba da kare mu. Allah, bayinka ne su, Allah ba su waye ka ba, Allah ka muna maganin su, Allah ka muna maganin su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To masha Allah, na'ibi Malam Abdulkarim Umar Liman kenan. Fatar Allah subhanahu wataala ya karɓa muna wannan addu'a da na'ibi ya yi muna. A madadin mai girma Madawakin Gusau, kana kuma uban ƙasar Madawaki, zan so amfani da wannan dama kamin gabatar da jawabin maraba da sakatare Madawaki zai yi, wato Marafan Madawaki, a fara gabatar da kai. Ranka ya daɗe, amfanin sanayyar su tun daga shugaba na wannan hukuma zuwa daraktocin shi da duk wani mai ruwa da tsaki, idan ya je wajen hakimi ko mai unguwa ya gani ya san shi. Wannan shi zai sa ya ƙara samun goyon baya da abin da ake so a cimma na nasarar gudanar da wannan aiki. Da haka ranka da izininka zai amfani da wannan dama in gabatar da wato sakataren zartaswa ya gabatar da kansa.
Sunana Mafara, ni ne executive secretary na wannan ma'aikata. Na gode.
Assalamu alaikum. Sunana Umar Garba, daraktan gidaje Service.
Sunana Imam Sam, Community Relation Chairman na Zakis.
Assalamu alaikum. Sunana Chief Suleiman Anka, ne daraktan tsare-tsare wannan ma'aikata.
Assalamu alaikum. Sunana Ashiru Usman Zara, Daraktan
Sunana Babangida Ɗan Sani, mataimakin daraktan.
Assalamu alaikum. Sunana Abubakar Musa, daraktan sabbin.
Assalamu alaikum. Sunana Yahuza Mai Hata, daraktan kuɗi ma'aikatar.
Zai amfani da wannan dama a madadin Madawakin Gusau in gabatar da Marafan Madawaki Alhaji Siraju Labbo domin ya yi mana jawabin maraba.
Fada ta mai girma uban ƙasar wannan gunduma, muna muku barka da zuwa a halartar wannan taro da aka gayyato domin kimtsawa da tsarawa da kula da yanayin zamantakewar jama'a a cikin mallakar wuraren da suke zaune a kai, domin ya ba da dama wajen tantance halin da mutane suke a mazaunansu da yanayin zaman, da kuma yadda yake iya ba da dama gwamnati ta shigo ciki don ba da kyakkyawan tsaro ko biyan buƙatu ko tsari da dai sauransu, wanda yake shine jigon tabbatuwar tsari da nizamin jama'a. Duk al'ummar da ta kasa samun irin wannan, to wannan al'umma ta zama yamutsatsar jama'a da ba ta da tsari. To kula da wannan yasa ita wannan hukuma ta ga dacewar ta shigo ta ƙofa. Menene ta ƙofa? Zuwa ga shugabannin jama'a, sarakuna, domin su samu cikakkar damar Tattaunawa da mutane don faɗakar da su akan wannan tsari ta yadda zai ba da dama a tafi tare, gwamnati tana faɗake akan sha'anin zamantakewar jama'a, kuma ƙila wannan ya ba da dama wajen tantance yawan jama'a nan gaba. Duka dai in an ce akwai tsari zai taimaka a wannan tsari ɗin. Da wannan, a madadin mai girma uban ƙasar wannan gunduma, nake muna barka da zuwa da fatan alhairin cewa a yi wannan taro lafiya, a ƙare shi lafiya, kuma kowa ya koma gidansa lafiya. Da fatar Allah ya muna jagora a cikin wannan zama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A kuma kamar yadda mahalarta wannan taro da ita wannan hukuma ta ZAGIS ta kira a yau ƙarƙashin jagorancin mai girma Madawakin Gusau da kuma shi shugaban hukumar, wannan ya nuna cewa shi shugaban wannan hukuma cewa ban tunani tun lokacin da ni dai nake tare da wannan hukumar a matsayin jami'in hulɗa da jama'a da ko hulɗa da 'yan jaridu na ita wannan hukuma, cewar an kira wani mai unguwa an ce mashi ga abin da gwamnati ke so, ga kuma wayar da kai gare shi abin da ake so ya isar da sako ga al'umma, ko ga inda an ka nufa, ga inda za a tashi. To kasancewar tun lokacin da Allah ya kawo wannan shugaba ya yi tunani ya ga cewa babu abin da zai yi ko ya sa ƙafa ko ya cire ko ya ɗaga ba tare da ya sa masarauta ba. Da haka farko abin da ya fara yi, ya ja mu ɗungurungun da ni, wato da mu da mataimakansa baki dai, zuwa masarautar Gusau wajen mai martaba Dr. Ibrahim Bello, kuma ya gaya mashi makasudi inda mai martaba ya ba da wakilcin iyayen ƙasa da sakataren masarauta, aka tattauna al'amura na sabbin tsare-tsaren da wannan gwamnati ta Dr. Dauda Lawal ke da ƙudurin kawowa domin ganin ta ciyar da jihar Zamfara gaba. Daga nan kuma
Hakimai da masu anguwanni da sauran jama'a da suka halarci wannan waje, daraktoci na da sauran abokan aiki, assalamu alaikum. Na miƙe ne yau ko kuma mun kira wannan taro ne yau don gabatar da wani muhimmin aiki wadda wannan ita gwamnati ta mai daraja Dr. Dauda Lawal Dare ke son mu aiwatar. Aiki ne wanda yake wasu sauran jihohi sun yi nisa cikin shi, sun daɗe suna yin shi, kuma al'umma waɗannan jihohi sun ci gajiyar wannan aiki. So, babban aikin dai shine yi ma al'umma takardar mallakar hilaye da gidaje nasu, wanda yake duk da dai na san mutanen da Allah sun san muhimmancin takardar C of O certificate, amma duk da haka nan zan ƙara jaddadar da shi, saboda takarda ce wadda adda muhimmanci, wanda yake mutane sun sani can da ana wahala kan samunta. Mutane ka kashe dubban ɗaruruwa, ka yi shekara da shekaru kana neman ta, amma abin ya faskara ko kuma ya zo maka da wahala. To shine shi mai daraja gwamna ya ga cewa to ta dalilin haka kuma takarda ce wadda take tana da amfani ga al'umma wajen gudanar da al'amuran a rayuwa ta kasuwanci ko noma ko menene. To ta dalilin wannan ne mai daraja gwamna ya ce to ya kamata ita ma Zamfara kada a ba al'ummar Zamfara baya, a kawo wannan shiri don su ma su ci gajiyar wannan shiri. Ita dai takardar certificate takarda ce wadda za a baka ta shaida cewa gidanka ko hilinka mallakarka ne. Tunda kamar wadda dokar ƙasa ta ce, shi duk inda waje yake ko inda ƙasa take mallakar gwamnati ne. Face sai in ka nema hannun gwamnati ta baka, to da wannan lokacin ya hita hannun gwamnati ya dawo hannunka. So don haka muddin wajenka in dai ba ka da wata takarda ta mallaka, to kamar wajen gwamnati kake zaune, illa dai ta ara ma ne ka zauna. Amma da zarar kan nema za ta baka shi kuma ta mallaka maka shi na wani tsawon lokuta ko shi. Kamar irin gidajen kwana za ta baka shi har tsawon 99 years, shekara 99. Irin wajen masana'anta kamar ma'aikata haka, shi kuma za a iya baka shi tsawon shekara 60 ko 40.
So wanda ke kaga shi ya nuna cewa gwamnati tana da sane da duk inda mutum yake, ko duk sanda ta tashi buƙata wajen nan tana dama ta yi amfani da shi don baka nuna kana buƙata ba. Amma da zarar ka anshi takardar mallaka, to da wannan lokacin ya hita hannun gwamnati ya dawo hannunka, sai in ba ka rasa ba wani abu mai muhimmanci wanda muke ce ma overriding public interest ya taso, wanda za a yi makaranta ko asibiti ko titi ya gita. To in har wannan abin ya taso, to nan ɗaya ne gwamnati za ta ce ta anshi wajen. To ko shi kuma ya ƙilan za a biya wanda bai da takardar mallaka, babu za a haɗa ku, dole kai sai naka fili ko gida ya yi wannan kima. To kun ga ashe takarda ce mai muhimmanci. Takardun mallaka ta gida ko hili tana da alfanu da yawa, mutane sukan so su sani. Alal misali, yanzu idan gidanka kila yana miliyan 1, in bai da takarda, to da zarar ka mashi takardar mallaka, in Allah da sai ya kai miliyan 1.5 zuwa miliyan 2. Kaga ya ƙara daraja, ya ƙara kima. Sannan kuma ga hulɗar yau da gobe ta jama'a, mai yiwuwa akwai ɗanka 'yan kasuwa, manoma wanda suke hulɗa da bankoka, wanda yake yau banki in kana da buƙata ta tallafa maka da jari ko kuma kuɗin da zaka ce ka bunƙasa harkar nomanka, to idan fa baka da takardar certificate ɗin nan, babu da zai ba abin da zai maka. In ko ka tara miliyan nawa, ba abin da zai maka, don dole sai ka ba da wannan takarda, ta nan ne zai amfani da wannan takarda ne ya baka ko nawa kake so. Sannan kuma akwai irin matsaloli na yau da gobe wanda suke tasowa. So da yawa za ka ga wani amininka ko abokinka ya shiga matsala wanda yake har an kai shi kotu, har ƙilan ma an rufe shi, wanda yake sai alƙali ya yi tsaye ce bai ba da beli ne sai mai gida waje kaza. To wai don kana gida Gusau ko kana da gida wani gari, to ba shi zai sa ɗauko mutumin ne ya baka beli ba, a sai in kana da takardar mallaka, wanda yake ta dalilin rashin takardar mallakan nan, kana ji kana gani amininka ko abokinka ko na ɗan uwanka za ka bar shi cikin wani hali wanda ke ba abin da kowa ke buƙata ba ne. So sannan kuma abu na biyu kuma shine yanzu kamar wanda na yi bayani farko, idan gwamnati tana son yin wani aiki, so da yawa za ku ga ma'aikatanmu sun zo suna auna gidaje in za a yi titi, za a faɗaɗa tituna ko kuma za a yi wani abu. Duk takardar da adda mallaka, wai duk gidan da adda takardar mallaka ko hili, za ku ga su sun bambanta shi daban. Ko wajen biyan diya an ka zo, za ku ga cewa diya wanda adda takardar mallaka ɗin nan ta yi wanda bai da shi. So don haka kun ga ashe wannan takarda ba ƙaramar amfani gare ta ba. To ta dalilin haka ne mai daraja gwamna ya ga cewa ya kamata al'umma wannan jiha a zo a gaya za a yi su masu mallaki wannan takardu, don saboda sanin cewa an san irin wahalolin da ake sha na wajen mallakar su. So ta dalilin haka ne ya ce mu mu samo wani shiri wanda ake ce ma systematic property registration, wato wani shiri ne na musamman wanda an ka tsara wanda za a biyo a al'umma har gida, ba sai ka tai ofis ɗinmu ba, gida-gida za mu bi muna ɗaukar bayanai na mutane don a ba su takardun wannan na mallaka ta gidajensu, wanda yake ko kun ga ba ƙaramin ci gaba ba ne an ka kawo. So don haka shi mai daraja gwamna ya ce a hito da wannan shirin. So muka ga mu kuma in za a yi wannan shiri, to ba zai yi mu yi shi ba dole sai da masaniyar masarauta, saboda su adda al'umma, su na san mutane, su na san duk abin da kowa ya mallaka, kuma suke da sanin bayanai na mutane. So sannan kuma cikin ma nan garin Gusau muka ga wacce masarauta adda muhimmanci wadda ya kamata mu ga mu fara wannan aiki. Sai muka ga cewa masarautar mai girma Madawaki, kusan gaskiya mu dai mun hi natsuwa, tsarin ta yi mana, don haka muka ga da ita za mu fara. Shi yasa kuka ga mai girma Madawaki ya gayyato duk hakimai ne da masu anguwannai ne don su zo a yi musu bayani, su kuma su tahi su ƙara wa jama'a bayani, don saboda nan ba da daɗewa ba insha Allahu ma'aikatanmu za su hito wajen gudanar da wannan aiki, don duk tsare-tsaren da ake yi mun gama shi, illa iyaka abin da ya rage mu sanar da ku cewa ga mu nan zuwa. So kamar da muku bayani da cewa amfanin takardar mallaka, shi wannan shiri da muka ce za mu yi na systematic property registration wanda za mu biyo mutane gida-gida, to akwai wasu buƙatoci wanda muke da su wanda kafin a wa mutum Sai ya ba da su, saboda ba don komi ba, don a tantance mutum, kuma gudun wani wanda ba gida ne ba ne ko ba hili ne ba ne ya sa a mai certificate wanda za a riƙa samun matsaloli daga baya. Duk da dai alhamdulillahi shi wannan shiri za mu yi shi tare da masu anguwanni, duk kowane mai anguwa tare da shi za a tafi da ma'aikatanmu ana zagaye gida-gida, don sai ya tabbatar mana da cewa wanga gida na wane ne, sannan a ɗauki data ta a yi mishi. Idan ba shi mai anguwan nan ya tabbatar mana ba, to ba za mu ɗauki data ba. Don haka masu anguwan ne kuna da muhimmanci wajen wanga aiki namu, saboda ku adda mutane, ku a kusa da mutane. Tunda yanzu faɗin Madawaki, idan aka ce mai gida ya san gidan kowa bai yiwa, amma ku ya naɗa ku don ku wakilce shi a waɗannan wurare, don ku na san ku a tare da mutanen na ku na san gidan kowa, mallaka kowa, da wanda a gidan haya ne da wanda gida ne yake zaune, duk ku kun sani. Don haka shi yasa muka ce ya gayyato mana ku don mu yi muku bayanai don ku sanya da tsarin aikin yake. Alhamdulillahi, shi dai wannan tsari, abubuwan da ake buƙata ga kowane magidanci ya tanada shine na ɗaya takardar mallaka wadda ta ƙunshi sunan shi, suna ainihin suna ne wanda ya kasan ya hito cikin certificate ɗin nan. Takardar mallakan nan kun san kaloli ne, akwai katin zaɓe, akwai katin zama ɗan ƙasa, akwai driver's license, akwai international passport. To duk ɗaya daga cikin waɗannan takardu idan mutum na da su zai ba ma'aikatanmu su gani. Idan suka gani za su ɗauki hotonsu, idan suka ɗauki hoto su rubuta lambar wannan driver license ko katin zaɓe jikin na'urar da suka zo da ita. Sannan kuma za su nemi ya ba su takardar mallakar wannan gida. Daɗa sayan shi ya yi, gado ne ne ya yi, ko kyauta an ka bashi, za su ce ya ba da wannan takarda. So ku dai masu anguwan ne kun san gidan kowa kuma kun san wanda mutum ya mallaki wannan gida. So don haka idan ya ba da wannan takarda, ita ma za su ɗauki hotonta ga na'urar da muka zo da ita. Idan suka ɗauki hotonta za su aje. Amma so da yawa za a zo a kasance ƙilan mutum ya ɓatar da takardar shi, ƙilan bai da ita ko kuma abin ya ɗau lokaci. To akwai wani abu wanda ake kira affidavit, wanda yake rantsuwa ne mutum zai yi, wanda yake za a kai kotu, a sa kotu ta shaida cewa lallai ya rantse cewa gida da an waje kaza shi yamma dawaki mallaka shi ne. Amma kafin a yi wannan sai shi mai anguwan nan ya tabbatar mana cewa lalle wannan gidan nashi ne, don sai ya sa mana hannu ga wannan takarda na ya tabbatar mana cewa lalle shi adda wannan gida. Idan ya sa, sannan zai tayar da takardar nan kotu. Idan ya je da ita kotu, za a buga mai stamp na shaida cewa lalle wannan takardar tashi ce, sannan sai ya kawo mana, ko kuma idan yaran mu sun dawo wasa hake sai ya ba su. Kaga ya cika takardun shi kenan. So alhamdulillahi, kun ji abubuwan da ake buƙata. Sannan sai kama bayanin kuɗi. Kun san na gaya muku ita wannan gwamnati mai adalci ce, a koda yaushe tana son mutanen wannan jiha su samu al'amura cikin sauƙi. Duk da ni na san kowa gwargwadon mutane sun sani da cewa certificate akwai sanda yan form ɗin shi ma ɗaya da zaka sai ka kashe da 10,000 ko zuwa 20,000. To amma yanzu saboda adalci mai daraja gwamna ya ce duk wanda an kawo wanga certificate ɗin 10,000 kacal zai baya a bashi ita. Abinda sai ka kashe dubban ɗaruruwa, ka tahi ka wahala shekara da shekaru, ko mai da za ka yi zuwa ma'aikatar hilaye da gidaje, na san insha Allah sai sun kusan yawan waɗannan kuɗi da za ka baya. So kun ga ba ƙaramin taimako ba ne da ci gaba ya kawo mu al'umma. Lalle so don haka shi mai daraja gwamna amma ya ce mu sa matakai, tunda kun san a al'amari yau da yake wata sa an ce in banza ta yawa sa zawo ta kai, ko ba gaskiya ba? So don haka mun yi tsari da cewa daga bakin da ranar da mai daraja gwamna ya sa certificate ɗinka hannu, in kamar ya sa shi 1 ga watan 10, to har zuwa 31 ga watan 11 za ka riƙa biyan 10,000 don an san wannan takarda. Amma duk wanda ya wuce wata 2 bai zo ya karɓi takardar shi ba, an ka shiga wata na uku, to sai ya biya 20,000 sannan a bashi wannan takarda.
So don haka masu angune, ya kamata kuwa ma jama'a bayani. Wannan abu da an zo an yi shi, gwamnati ya kawo abu don a taimaka ma al'umma, amma ga sharaɗin da ya sa na cewa wata 2 na farko bayan ya sa ma certificate ɗinka hannu, 10,000 kacal za ka biya ka a wanga certificate. Amma da bakin wata 2 da kwana 1, to za ka biya 20,000. Idan ka bari har ta kai wata 3, an ka shiga wata 4, sai ka biya 30,000. Idan ka bari har an ka cike wata 4 gaba ɗaya baka zo ka ansa ba, to akwai abin da muke ce ma regularization, za ka biya kuɗin da aka biya na ka'idar takarda an san certificate 40,000, wanda yake mu ga ma'aikata tamu yanzu abin da ake biya ga ka'ida in ka cika duk sharuɗa na an san certificate 40,000 ne, in kamar ba cikin wannan tsari za ka zo a yi ma certificate ba. So amma mai daraja gwamna, sanin yanayin da al'umma suke ciki da sanin muhimmancin certificate, shi ne ya ce a rangwanta ma jama'a, ba don komi ba, don kowa ya zo ya samu wannan takarda ta mallaka. So kun ji game da magana cost na wannan takarda. So sai kira ga su masu angonnai da hakimai. Kamar da kuka sani dai, shi duk abin da shiri ya zo da shi ga al'umma abu ne na ci gaba. Don haka ina kira gare ku na kuwa yamma da al'umma ku kai na game da muhimmancin wannan abu. Kamar wanda zan dan baku ɗan ƙaramin tarihi na wasu al'amura da na faru a gari na Talata Mafara. Kun san gwargwado mu mun sunan noma. Lokacin da Bakalori Dam ta zo, wanga takin ga na zamani, lokacin da ba mai buƙata ta yi, gonarka za a zo a yi ma fulawa, a yi ma haro, a sa tarikita ta watsa ma taki, a aje ma buhu 3 bakin gonarka, a shuke maka gona, iyakaka ka yi ban ruwa, in lokacin ƙara taki yake ka ƙara taki. Amma wallahi manoman mu saboda rashin sanin muhimmancin taki, nan suka bari takin na har damuna ta zo ta isko shi, a yi mai ruwa, kila ma wani shi ka sawa ya ganda cikanar da shi, wacewa aka ana kyama tai ba abin ƙwarai ba ne. To yanzu jama'a, yaya taki ya zama? Da kuɗinka tun ana sai da shi lokacin da ₦100, ₦200, gashi yanzu taki ya kai wajen 30,000, kuma dole yanzu ba a yi sai haka. To haka duk al'amura na shiri na gwamnati idan suka zo, abubuwa ne masu amfani ga jama'a, amma farko mutane za a yi ta maganganu ko kuma ana sa kyama, sai daga baya a gano amfanin wannan lamari. To don haka ina kira gare ku na kuwa al'umma da an yanke ku bayani na cewa wannan shiri da aka kawo shiri ne mai muhimmanci ga mutane, wanda yake ku sanar da su cewa a ba da goyon bayan duk da ya kamata don a ga an ci nasarar wannan al'amari. Da fatan za ku yi kira ga al'umma na sanar da kuma a sanar da su don ci gaban wannan program da aka zo da shi. Da fatan haka ina godiya ga mai martaba Madawaki da ya tara mana wannan al'umma kuma muka yi musu wannan bayani. Na gode.
Tambaya ta Babangida Lawal, Sarkin Tsaro Gusau. Ɗaya tambayar da nake so in yi ga wannan tsari da aka zo da shi ta shafi shaguna inda ake gudanar da kasuwanci. Wannan tsari da aka zo da shi ya shafi gidaje ne inda mutane suke zaune kawai, ko ya haɗa har da shaguna inda mutane suke gudanar da kasuwancinsu? Wannan ita ce tambayar.
Wana Madawaki Tambayar da nake so in yi ita ce guda, abin da ya shafi filaye. Shin idan an ka zo ga irin eriyoyin da ba akwai sauran filayen da ba a kai ga sayarwa ba, wanda akwai sauran gonaki, shin har su waɗannan gonakin filayen za a ma takarda ne ba wasu ana iya ganin su lokaci yayi? Ita ke tambaya. Assalamu alaikum.
Ina tambaya ta shi ne kamar gidan gado, to shi ya izinin shi gidan gado? Salamu alaikum.
Cewa gida wanda aka yi shaguna, wanda shi muke ce ma residential stroke commercial property, wanda yake gaskiya ko mutum ofis mun dan tsaya mai ta muhawarori a kansu. To amma sai muka ga cewa idan an duba yanzu gaskiya duk yawancin gidaje da a bisa tituna duk yawanci haka suke. To idan aka ce su za a tsabbace su, A mai kada a yi masu saboda suna haɗe da shaguna. To su waɗannan masu waɗannan gidaje ba za su ci gajiyar wannan shiri na mai daraja gwamna ba. So don haka sai mun yanke shawarar cewa in dai gida ne na kwana haɗe da shaguna, to duk za a bige, za a yi musu certificate, amma sai dai matsayin gidan kwana ɗaya za a aje. Amma in kana so a mai da shi commercial, to akwai form na musamman wanda za ka je ka cika, sai a yi maka processing. Sannan kuma wannan shiri namu ya ƙunshi only gidaje na kwana da hilaye waɗanda ba a gina ba, banda commercial activities. Duk wani gida wanda aka yi wani kasuwanci ko wata masana'anta, gaskiya ba da shi ba. Wanga abu an yi shi ne kurin don tallafa ma masu ƙaramin hali wanda sun samu takardar mallaka. Nan gaba duk wani gida na commercial wanda bai da certificate, shi ba magana lallashi ne za mu yi ba, sealing ne za a yi. Dole sai ya ce ya cika duk rukunan mu na ba da certificate, sannan ya zo ya ci gaba da operation. Amma wannan mai daraja gwamna ya ce a taimaka ma al'umma wayanda adda ƙananan ƙarfi, wayanda adda gidajen kwana, a yi musu certificate. So da haka shi ma undeveloped plot, hilaye wanda ba a yi gini ba, in dai is meant for residential, ba commercial za ka yi da shi in future ba, in dai gidan kwana za ka gina, shi ma za a ɗauke shi. Don haka ku masu agunaye sai ku yi ƙoƙari duk wani hili wanda kun ka san ba a gina shi ba wanda a cikin yankin ku, a yi ƙoƙari a sanar da masu hilin nan in kun ga aiki ya gabato ga hilayen nan na su zo don su ba da bayanai game da su don a rubuta sunayensu. Sai gidan gado. A issue ɗin gidan gado mun san cewa lalle za a same shi, more especially nan cikin ƙurecin gari, tunda duk yawanci za ka ga gida guda akwai a mai gidan nan Allah ya mai wafati, ‘ya'yan shi ne a cikin gidan. So abin da shirin da aka zo da shi, za a zo a diba gidan nan, shin mutanen nan sun yarda a yi musu certificate guda? Idan sun yarda za a yi musu certificate guda, to za a nemi sunayensu. In dai ba su wuce mutum 10 ba, za a rubuta sunayensu, duk za su hito jikin wannan certificate. Da sharaɗin cewa kuma in an ba da certificate ɗin nan, duk wani amfani ba za a yi da shi ba sai an samu sa hannun duk sauran wayanda a cikin gidan nan. Duk sai kowa ya rubuta takarda ya sa hannu cewa in sayarwa za a yi, cewa sun amince a sayar da shi. In wani amfani da shi za a yi banki don a samu wani rancen kuɗi, duk sai sun rubuta kowa ya sa hannu, sannan za a yadda a yi wani mu'amala da wannan certificate. So don haka ko da gidan gado ne, akwai tanadin da muka yi mashi. Na gode. Idan ya wuce mutum 10, akwai extra cost wanda za a sa, wani ƙarin kuɗi wanda za a sa. Don shi gaskiya provision ɗinmu na only 10 people ne. Da ya wuce mutum 10, akwai wani extra cost wanda za a sa wanda sai an biya.
Naira 200,000 nan ko kuma rana kaza ga watan kaza zan dawo ma da naira 200,000 ko 300 da na ranta. Bayan sai an certificate na imani in makwabcinka na da hali zai taimake ka, amma idan ba ka da takarda za ka isko shi, ko ka je ka isko shi ka shi Allah ɗaya na kasan auren gidana ka sai na miliyan 10, amma ina son ka bani miliyan 1 don Allah yi bikin ɗiyana, daga baya ƙarshen wata ko ƙarshen shekara in mayan maka. Mutum ba zai saurare ka ba. Wannan ya daga muhimmanci, babban babban muhimmanci, wanda cikin sirri kana da takardarka ka je ka samu biyan buƙata ba tare da ka yi wani abu wanda duniya ta sani ba, tsakaninka da makwabcinka ko abokinka ko wani mai gidanka. Duk wanda ka ka ba takardar nan cikin sirri tsakaninka da kai da shi, aka koyi takarda, in akwai buƙatar shaidu biyu ko uku sun isa, ya anshi takardar ka ya baka kuɗi, ka zo ka yi lalura ka cikin sirri, cikin ruhin asiri, ka ƙare. In lokaci ya Allah ya hore ma ka mai mashi da abin shi. Wannan yana daga cikin babban muhimmanci na wannan takarda da gwamnati ke son ta samar ga jama'a. Don haka muna neman don Allah a faɗa mu mutane abun nan muhimmanci a gare shi. Kamar yadda an faɗa muku cewa mataki na farko mutum zai biya 10,000 da bakin nan da an ka sama takardar shi hannu. Idan ya bari wata guda ko wata biyu ya ƙara, za a aza mai wasu 10. In ya ƙara wasu wata guda zai zama 30,000. In ya ƙara wasu wata guda zai kai har 40,000. To kun ga yana da kyau lokacin da ma'aikata suka zo neman ba da haɗin kai, ku ba da haɗin kai, kowa ya kasance ya samu cikin shiga mataki na farko. To matakin farko Allah so wani ma na iya zuwa ya ce to na ranta ma 10,000 ko kuma na ba ka kyautar 10,000 wani je tun da ni ma ga tauna an so matsayin na makwabcin ina da hali, ga 10,000 na ba kyauta, je kai ma ka an so taka. Don mun san in Allah ya so irin zaman da muke na yanzu na taimakon juna da yawa akwai masu yin haka nan.
Wakil ma mutum guda zai iya cewa makwabta na guda uku, huɗu, biyar duk ba su da hali. Don haka ga ₦50,000 na ware, a ba wani 10,000, a ba wani 10,000, a ba wani 10,000, shi ma ya taya an suna shi. To kun ga duk wannan yana cikin abin da muka so a faɗa mutane muhimmanci don gada su kar a bar su baya. Idan mutum ya bari an ka bar shi baya, abin lokaci gare shi. In ya wuce sai ka ce ofis ka cika fom, ka bi ƙa'idodi masu yawa ko masu wahala ka hanka samu wannan abin. Don haka a faɗakar da mutane muhimmancin wannan al'amari. Ga yanzu wannan al'amari yana da wahala, yana da sauƙi ƙwarai gaske. Saboda kowa sani can baya in kana neman certificate, waɗanda sun kai huɗu certificate sun sani abu ne mai wahala. To yanzu gwamnati ta zo har gidanka za ta kwankwasa maka ƙofa, ka buɗe, ka biya abin da bai taka karya karya ba a maka. Saboda haka ya kamata kowa shi ya da gaske, kuma a yi biyayya ga ma'aikata da su uwayen ƙasa da hakimai, a ga cewa wanga shiri da gwamnati ta kawo don cigaban jama'a ya yi nasara, kuma ya yi nasara gare ku, ga gwamnati, ga kowa da kowa. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Madaki, mai girma shugaba na executive secretary na ZAGIS, sauran daraktoci, abokan aiki, salamu alaikum. Jawabin da zan yi, zan yi jawabi ne ƙarƙashin kwamitin da an ka ɗora muna nauyi na community relation. Zan yi jawabi ne in roƙi abokan da za mu aiki da su, musamman uwayen ƙasa da hakimai da masu anguwannai. Za mu yi aiki mai nauyi kuma mai dole mu jajirce da dauriya da dukkan abubuwan da muka samu. Cikin jawabin mai girma ES ya yi maganganu da dama. Don haka abin da ɗaya zan ɗan tsokaci a kan shi shine, don Allah masu anguwan nan da za mu zagaye tare da su da limamman da muka roƙon arzikinsu wayan mu jama'a da kai ga masallatayen da a kusa inda aiki ya matsa. To don Allah a daure da nuna ma mutane duk cikin jawaban da EA zai da daraktan hilaye, maganganu ne sun kai masu muhimmanci, kuma gara ɓasa ce wadda tana da termination period. Kaga ya kamata duk wanda ya san ya samu irin wagga damar su shi ƙoƙarin shiga cikin garaɓasar nan ta farko, domin shi ma shi tabbatar da abun da an ka waɗi haka yake, kuma zai more ma wannan romuwar ta demokaradiyyar Dauda Lawal Dare da ya tsara wanga tsari ya kai Kaduna, Gombe, Jigawa, Kano, sun yi nisa cikin jawaban ES ya waɗi. Amma mu yanzu za a fara. To Allah muna neman haɗin kan hakiman da uban ƙasa zai haɗa mu da su da limaman masallatai da aka kusa da su roƙi jama'a a wayar musu da kai idan mun ka shigo. Daga mu har su duk mu yi hankuri da juna ga tambayoyin da za a yi. Ba kuɗi za mu nema ba ga kowa, don ba a ce a nemi kuɗi ba. Ko takardar da za a baka sai an ƙare ta, ka zo an sa za ka ba da kuɗin da kun kashe an haɗi. Ba wanda zai tambaya ko sisi wurinka. Ya ka ba da bayanin da an ka zo biɗa gare ka, shi dai aka buƙata. Da fatan Allah ya sa dukkan mu wanga al'amari a yi shi cikin lahiya da kwanciyar hankali, kuma a ce an more da gwamma da hankali. Ina godiya mai girma iya damar da kafan ta jawabi.
Akwai na wata ƴan mantuwa kaɗan. Kamar cikin lokacin da muke ake gudanar da aiki, idan aka samu kamar ga anguwa ko wajen mai anguwa guda an haɗa gidajen da a wajen nashi, an anshi duk bayanan da ya kamata na mutane ne. Ko ainihin na ƙofar gidan mai anguwan nan, ko kuma wata makaranta da aka kusa, ko wani masallaci wanda dai mutane ke zuwa, za a zo a yi wani abu wanda ake ce ma public display. Za a zo a liƙa sunayen mutane wanda aka ɗauka na bayanansu, saboda kowa ya zo ya diba ya gani shi suna ne haka nan yake, ba a samu wani spelling mistake ba, ko kuma wani kuskure, ko kuma ba gida ne ba ne, lambar da aka ba gida ne ba gida ne ba ne yadda suna ne yake. Duk da inda aka wata ƴan matsala, za a sa list ɗin nan har sai ya kwana 7 nan. Duk mai matsala ya zo ya yi bayani, za mu aje wani staff ɗin nan wajen permanently har kwana 7. Don saboda duk wani mai ƙorafi ko wani mai son a yi wani gyara, in ya zo ya diba ya ga gyaran nan, sai shi wannan mawusa namu shi zai ɗauki wannan bayani. To da bakin wannan kwana 7 shi ke nan kuma za a cire list ɗin nan a sai a buga. To haka idan aka yi wannan abu, sai a ƙara faɗakar da mutane cewa kowa ya zo ya duba gida, ya duba suna ne, ya diba ya gani shi da lambar suna ne da lambar gida ne daidai take, so da kar a zo a samu tangarɗa. Ina ga shi ne wanda na rage cikin bayanin da ban yi ba.
Da yake duk abokai na kusan abin da za kamata a faɗi an faɗe su, sai dai ɗan ƙarin bayani bisa ga abin da bai taka kara ya karya ba. Akwai abin da yake tare da wanga tsari wanda ake ce ma electronic street naming and house numbering. Wannan tsari yana ta tare da taswira ta sunayen hanyoyi da lambar gidaje. Wannan tsari zai ta tare. Don haka akwai buƙatar masu angoyin ne daga yanzu kafin lokacin da za mu zo mu fara wannan aiki, kowa ya je ya tantance bakin ainihin riko ne. Saboda aka zo aka fara aiki, in aka fara da Malam Abubakar, shi yake kula da daga nan zuwa can. To aikin Malam Abubakar zai fara daga nan zuwa can bakin iyakar riko ne, ya san duk al'ummar da a wurin nan, aikin shi zai tsaya daga nan wurin. Malam Idris zai fara daga nan zuwa can. Don haka Malam Abubakar ya tsaya nan, Malam Idris zai fara daga nan zuwa can. Don haka akwai buƙatar dukkanin unguwoyin nan, in akwai wani gyare-gyare za ku yi kafin lokacin da za mu zo mu fara aiki, to wayan ainihin su ainihin hakimai su je su fitar da taswirar su da kansu. In muka zo mu kuma za mu fitar da taswirar nan wadda aka gare mu. In ta saba mu abin da mun ka zo da shi, to sai mu yi gyara a kai. In abin da mun ka isko ƙasa shi a daidai bisa ga abin da mun ka zo da shi, za mu gyara. In kuma abin da mun ka zo da shi shi a daidai bisa ga abin da mun ka isko ƙasa, to wannan gyara zai kasance haka. Wannan muhimmancin shine nan gaba in Allah ba da iko wannan ma'aikata za ta kammala wannan tsari, za a wayi gari in kana neman gidan Alhaji Ibrahim mai lamba kaza, hanya mai suna kaza, da ka sauka tasha, in abin hawa gare ka, ka ɗauko wayarka ka rubuta gidan wane mai lamba kaza, hanya kaza, to da nan ba ka tambaya kowa. Wayarka in abin hawa gare ka za ta ce maka in ka taho bi hannun dama, bi hannun hagu, in ka kai wuri kaza hannu da har ƙofar gidan wanda kake nema za ta ci ba tare ka tambayi kowa ba. Wannan shi ne ake ce ma electronic street naming and house numbering. Wannan abu duniya ta cikin wannan tsari. Dama al'umma kun san kullum komai canzawa ya kai daga tsohon zamani zuwa sabon zamani. Wannan shi ne ake ce ma transformation daga analog zuwa digital. Kowane certificate ɗin da za a bayarwa electronic certificate ce. Certificate ɗin da za a ba mutum wadda in dukkan ta duniya, in gona gare ka, kana da babbar gona, kana son ka kira wani kasuwanci da wasu al'umma da wata ƙasa, kila babban ɗan kasuwa ne, kana gona wadda ta kai gonar da haka iya haɗa hulɗa da wata ƙasa ta kasuwanci. In ka je can ƙasar ka kira hulɗa da waɗanda a can, da can ƙasar za a ga gonarka a zahiran daga can inda suke, za a da an buga lambobin gonarka, abin da aka ce ma coordinate, da an sa su in inda kake za a ga gonarka tana nan garin nan Zamfara, za a ga gonarka a can ga taswira za a gane ta. To wannan doya ga cikin abin da ya zo na zamani wanda shi mai girma gwamna yake so ainihin al'umma su amfana da shi. Shi dalili ya ce to wagga certificate a ba talaka ita da ƙarancin kuɗi. Shi ya ma aka sa gasa cikin biyan kuɗi. Gasa ma'ana kamar yadda iya sai bayani, rada duk an kai buga certificate an faɗa ma duniya ce an buga certificate, wanda duk ya gagawa ya zo kamar yadda aka faɗi cikin kwanan 30 10,000 ne. In ka yi jinkiri suna ƙarawa, jinkiri yana ƙarawa har ta kai kuɗin da ya kamata ka biya normal yadda aka biya wanda ya ce a zo a sauka mutane. Wannan daga cikin jawabin da muka ƙara. Ubangiji Allah ya ba mu nasarar wannan aiki. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Executive Secretary na PASCO da yanzu ya ɗan tashi, daraktocin ZAGIS, na'ibin masallacin babba da Halifa Aminu Lungun malamai, hakimai na masu angunne, sarakuna na sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A sauran daraktoci ne su yi muna bayani na wannan taro. To ina kira ga hakimai na sakataren masarauta, sorry, sakataren masarauta don shi ya baya nan baya nan don dai a samu nasarar wannan taro da sauran abubuwan. Hakimai masu angunne, yadda ES ya faɗa cewa gwamnati ta ga ba za ta iya samun nasara ba sai ta hada da masarauta.
Aka zo masarautar Gusau, masarautar Gusau ta ce a fara Madawaki don an san muna iyawa. To abin da a daidai, hakimanmu da masu angunanmu, mu yi ƙoƙari, ƙoƙarin da mun ka saba bayarwa na ci gaban kowane al'amari ya zo, to don Allah mu ba da shi 100%. Kowa ya ji dai abin da ake so a yi. Hakimai, ina kira gare ku, masu angunan da ba su zo ba, sai ku tara masu angunan ku wajen ku a yi bayanin mutanen nan na Zagis za su zo, kuma ku da ba ku samu zuwa ba za mu yi muku bayani don su sani. Ina fatan wannan ya je duk ga hakimanmu. In akwai wani abu wanda ake so a ji, masu angunne da ku za a yi yawo, to ku yi tambaya tun nan, kar ku je can ku tambayi hakimi. Yadda kun ka ji bayani haka, haka hakimai sun ka ji. To ina roƙon ku, in akwai wani abu wanda ba ku fahimta ba, don Allah ku tambaya kafin a zo wajen ku. In babu wata tambaya, to don Allah ina son yadda aka ɗauki Madawaki farko duk jiha, don an san muna iyawa, to mu dage mu ga mun bada namu taimako don abin nan ya ci nasara. Ina roƙon Allah shi ba mu nasara, kuma ga wanga aiki da sauran ayyuka duk wanda an ka ba mu, Allah sa alheri, kuma Allah sa a yi shi lafiya a ƙare lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وأنعم على محمد وأكرم على محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Wannan zama da muka yi, wannan haɗuwa da muka yi, Allah sanya mata albarka. Wannan shiri da aka shigo da shi wannan gwamnati, Allah sanya mashi albarka. Allah sa yi muwafaka da nasara a cikin wannan tsari. Da girma Madawaki, Allah ya kara maka lafiya.
Amin.
Sauran malaman mu duka, Allah ya kara musu lafiya da masu lafiya. Marigayen mu, Allah ka cikin su da rahama. Masu rayuwa, Allah ka raya rayuwa mai albarka, ka raya rayuwa ta sunna, ka mana kyakkyawan ƙarshe. Idan ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allah ka ba mu zaman lafiya a wannan jihar tamu, ka ba mu zaman lafiya a cikin gidajenmu,